Assalamu alaikum. Ga wani hadisi mai muhimmanci daga Imamuna Maliki, malaminku. Daga Abdullahi ibn Sakara Sukuri, Ibrahim ibn Manzur Haddami da ma'ana, ko kuma Muhammad ibn Sadaka Fadaki. Sami'tu Malik ibn Anas yaqulu: la yu'khadhu ilmu an arba'a. Jahilai ne, bai kamata ba kuna tare da su. Amma wa yu'khadhu mimman siwa dhalika, la yu'khadhu min sahibul hawa, jahili, sai abin da yake so. Yad'un nasu ila hawahu, sai shi malamin shi ne bai da komi. Wala min safi mu'lina bisafa, wawa. Wa in kana min arawan nas, in ya zama yana cikin irin wannan zamani namu, amma sakare ne. Wala min rajulin yukadhibu fi ahadithin nas, shi kuma wannan bai da shi, duk abin da zaka ce sai karyata shi. Wa in kanat la tanhamahu an yakdhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga zamanin mu kenan. To ba kurin wai kazaba ɗin ne ba, a'a, me ya kamata ya gaya mutane a wannan zamani? Me ya kamata da menene amfanin ilimi ka shiga aljanna? Dan me za a gaya maka ko a baka ilimin da ba shi da amfani a wurinka, a maka ilimi akan zakka, yaushe kake da kuɗin zakkai? A maka ilimi, a baka ilimi akan zuwa haji, yaushe zaka je haji? Amma ina ilimi akan shugaba? Wallahi ba su sani ba, ba ku sani ba. Ina ilimi akan sallah? Wallahi ba su sani ba, ba ku sani ba. Allah sauwaƙe. Wala min rajulun lahu fadl wa salaha wa ibada idza kana la ya'rifu ma yuhditha ko ma yahditha ko ma yuhadditha. Rayuwar mu kenan. Bai san abin da yake, bai san wato dalilai ba. Qala Hazzamiyu: fa zakartu dhalika li Mataraf ibn Abdullahi. Su biyu ne ilimi, komai sai da ilimi. Su biyu ne, ga ɗaya a nan cikin wannan littafin Ɗabaqatul Kabir ta Zuhuri, ɗaya kuma a cikin ban ɗauko shi ba. Wannan wanda ke cikin littafin da ya faɗi ya mutu shekara 86 bayan hijira, shine yake nufi kenan. A ba shine yake nufi ba, wanda ya mutu shekaru 100 da wani abu bayan hijira. To da ya ga Mataraf ibn Abdullahi sai ya ce, ma adari ma taqulu, gair anni ashhadu sami'tu Malikan yaqulu, adraktu bi baladina hadha, ya'ni Madina, mashiha lahum fadl was salah wal ibada. Manya ne, suna da hali mai kyau kuma suna da ibada. Yuhaddithuna, suka ce ba su malamai ne. Fama katabtu an ahadin minhum hadithan qat, wallahi ban taɓa rubuta wani hadisi daga gare su, ban taɓa, ina jin su, ina jin su, amma ba su taɓa zama malamai na ba. Qultu, Lima ya Aba Abdullahi, ina dalili? Sai ya ce annahum la yakunu ya'rifuna ma yuhdithuna ko yahdithuna. Ba su san abin da suke nufi ba. Wato me ake nufi? Misali yanzu, fi sabilillahi, yan uwana musulmi, wani limami ko malami ko shugaba ya taɓa sanin tafiyar inuwa daga lokacin da ta bugi ƙasa zuwa ɓacewarta? Wane ne shi in ban da ni, in ba ni ba? Wallahi zan yabi kaina, ko kuna so ko ba ku so, Allah ya yabe ni, mala'iku sun yabe ni, duk abin da ke banat, duk abin da ke Allah ya halitta a duniya suna yabona. Wallahi ni ne kurum. Wa ina malamin yake? Wa ya taɓa sanin lokacin da inuwa ta bugi ƙasa zuwa lokacin da ta ɓace, magariba kenan? Wa ya taɓa aunawa ko ya tsaya yana gani? To wallahi bai isa ba ya yi kiran sallah ko ya limanci akan wannan bayani na malaminku da kuke takama da shi, Imamu na Maliki. Wallahi ba wani wanda zai zaɓa a arewacin Najeriya yanzu ya ce zai zama malami ko ya sallah, ba su sani ba. Balle a ce ya san lokacin fitowar farin wata, don saboda san lokacin isha'i da lokacin fajar ko subuh. Ina bambancin fajar da subuh? Ina bambancin su yake a lokaci? Kun gani ki ne wannan musulmi, girman kan banza, girman kan wofi ke gare mu. Wallahi za ku tashi ranar tashin kiyama a cikin wannan jahilci. Wa qala Malik kunna nasdahama ala bab Ibn Shihab. Wani babban malami ne Ibn Shihab, amma shi yana zuwa wurin shi yana karatu. Idan kuna son ƙarin bayani, ku je wajen Abdulbarra fi muqaddimati tamhid bi raqami 113 bi ta'liqi wa khatib fi kafaya wal fiqh wal mutafaqqa. Wallahi ina da shi fiqh wal mutafaqqa, yana ina? Wallahi ina nan wurin. Yana da fiqh wal mutafaqqa, yana nan, ina nan wani wuri. Wallahi ina da fiqh wal mutafaq, watakila yana cin wurin fiqh wal mutafaq da ina da shi, wallahi ina da shi. Ban gan shi ba, ina can watakila can, ina can wani wuri da nesa inda kila yana can na ƙarshe. 02 ne, shafi 194 zuwa 195. Kai, da kuma Zimul Kalam ina da shi. To wani musulmi, wallahi ku tashi kusan gaskiya, malaman ku jahilai ne. Dama ina cewa duk wani mutum wanda ke takama da shi ba maliki ne, bai karatu. Na ce akwai sharhi 150 ko 160 na Mawaɗa, ba mai karanta su. To wallahi ku bi sanar da duniya. Assalamu alaikum.